To madalla, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban inda muke tattaunawa, duka dai da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi matsalar makiyaya da manoma a Najeriya, ina mafita, da kuma manyan ƙalubale ga taɓarɓarewar kiwo a Najeriya. Wannan maudu'i mun tattauna shi a makonnin baya. Yau kuma za mu ɗora daga inda muka dakata, wato inda dama muka gayyaci shugaban ƙungiyar Fulani, wato matasan Fulani makiyaya da ake cewa Jamdal Fulbe Development Association of Nigeria, wato JAFDAN, shine Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda mun tattauna da shi kamar yadda ku masu kallon mu na tabbata kuna biye da mu. To a yau za mu ɗora daga inda muka dakata akan wannan maudu'i dai, za ku ga mun sa wato karo na biyu. To Comrade Ahmad Lamido, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Yawwa, barka malam.
To madalla, kafin mu tsunduma inda za mu taɓo abubuwan da lokaci ya mana halinsa a wancan lokaci, bari in ɗan sake maida ka baya kaɗan kaɗan, wato yi mana shimfiɗa akan tasiri da kuma aikace-aikacen ita wannan ƙungiya da na tabbata yawa-yawan mutane yanzu suke jin amon wannan ƙungiya taku ta matasa. Akwai dai ƙungiyoyin Fulani da yawa waɗanda aka sani, amma wannan ta Jamdal Fulbe Development Association of Nigeria, za ka ɗan fara mana shimfiɗa na tasirinta da kuma aikace-aikacenta.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, masu kallo da sauraro ta wannan kafa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, na farko, kamar yadda ka yi bayani, ita wannan ƙungiya dai, kamar yadda na yi bayani a baya, mun ƙirƙira ta ne domin zimman ganin cewa ya za a yi mu yi kallo ga 'yan uwanmu matasa makiyaya. La'akari da ganin cewa dukkan abin da yake tafiya yanzu, matasa kusan su suke ba da kashi 70 ko 80 na kowane irin abu. Wanda shi ya ja hankalinmu wannan ƙungiya muka ƙirƙira ta domin ganin cewa mun hangi gani cewa 'yan uwanmu matasa makiyaya, idan ba mu ainihin nuna musu abubuwa da suke tafiya na zamani ba, to wani zamani zai zo ya ƙware su, wanda ba za su iya ribanta shi ba. Saboda idan ka tsaya ka dibi kiwon nan da muka gada tun kakannin kakanni, a da can iyayenmu suna gaya mana cewa kiwo zai ƙare, kiwo zai ƙare irin wanda muka sani. Sai mutum ya yi ta mamaki, ya za a ce kiwo ya ƙare? Sai gashi
zamani a hankali.
A hankali mu kanmu gaya mun gani, kuma yanzu wanda ma ko ba a taɓa gaya mai cewa kiwon zai ƙare a baya, shi kanshi yanzu ya hararo cewa kiwon ya canza salo, ba wanda ya sani ba. To wannan shine babban dalilin da ya sa muka ƙirƙira ta. Ayyukan ƙungiyar nan kuma shine na farko, daga motton mu idan ka tsaya ka diba, ma'ana Unity, Peace and Progress of Fulbe. Babban abin da muke yi shine mahimmancin zama lafiya. Mu wayar musu da kai akan amfanin zama lafiya da yadda ya kamata ka mu'amalanci 'yan uwanka, ma'ana mazauna waɗanda kake tare da su, da ma tsakankanin su Filanin da su Filanin ko makiyayan da su makiyayan. Su kansu akan samu ƙalubale da yawa da yake cikinsu. To haƙƙinmu ne mu wayar musu da kai da cewa ga yadda ya kamata a zazzauna. Idan abu ya same ka da kai da ɗan uwanka, yadda ya kamata ku ainihin ku warware shi. Na biyu kuma iliminsu. Babu al'ummar duniyar nan da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba.
To mun ba ilimi mahimmanci saboda ilimin nan shine ya jawo hankalinmu har muka kai wannan matsayin da muka gano cewa abu kaza zai illantar da 'yan uwanmu makiyaya, abu kaza kuma zai ribantar da 'yan uwanmu makiyaya, wanda ilimi ne ya kawo mu haka. Na uku shine climate change.
Sauyin yanayi.
Sauyin yanayi yana canzawa, kuma wannan sauyin yanayin yana taɓa makiyaya sosai, ba su kuma san tsarin shi ba. To haƙƙinmu ne mu wayar musu da kai akan wannan tsari domin su san cewa ga yadda zamani yake tafiya. Na biyar, ko in ce na huɗu, shine ainihin yaren kanshi. A mahimmantar da shi. Yarenka yarenka ne, ba daidai ba ne ka bari yarenka ya kucce maka. Ya kamata a ce in kai yare ne na kaza, to ya zama kana iya magana da yaren da kuma kishin yaren. Idan an ce Fulatanci, shi Fulatanci fa ɗaya daga ciki yana da abubuwa ƙwara 11, su suka haɗa suka yi Fulatanci.
To, waɗanne ne 11 haka?
To ko da ba Bafulatani kake ba, idan kana da su za ka iya zama Bafulatani.
To.
Kuma ko da Bafulatani kake, idan baka da su.
Su 11 nan.
Su 11 nan za a iya cewa an cire ka, kai ba Bafulatani ba ne.
To, su wane ne
To saboda haka ɗaya daga cikin ƙungiyar mu ne mu wayar musu da kai akan waɗannan abubuwa. Na shidda shine.
Amma za ka dawo kan wannan?
Zan dawo kan wannan, ina bayani akan yawwa, bayanan ƙungiyar.
To, Zan tuna maka ai.
Na shidda shine akan wayar musu da kai akan, you know, kiwon zamani. Kiwon da aka sani can da na yanzu yana da bambanci. Kuma a wannan ƙarnin da muke ciki, na zamanin ne ya fi cancanta da su bisa wancan da suka sani na kakanni da kakanni. Na bakwai, shugabanci, nagartaccen shugabanci. Yana ɗaya daga cikin aikin ƙungiyar mu, mu wayar musu da kai ga yanda ya kamata a yi shugabanci. Duk shugaba na ƙwarai ga yanda ya kamata ya shugabanci 'yan uwansa. Duk tsari kamar yadda ka sani, saboda su tashi suna son shugabancin da za su iya su jagoranci 'yan uwansu, saboda da yawansu yanzu suna kallon shugabannin Fulani ba su da aiki sai cin amana.
To.
A cuce su, ka yi ɓanna, a zo a kama ka, a ci 100,000 kaza ko miliyan kaza, 'yan bail and charge. Mafi akasari abin da Fulanin daji suka ɗauka kenan, saboda mene? Ba su ji daɗin wannan shugabanci na wasu daga cikin Fulani ba. To mu wayar musu da kai ga yadda ya kamata a bi, ga yadda ya kamata a bi, ga tsarin da ya kamata, wanda in an bi shi shine nagartaccen shugabanci. Bayanai suna da yawa saboda aims and objectives ɗin, ko in ce Sun kai 11, amma kaɗan daga cikin su ka ji su.
suna da yawa. Na'am. To kafin mu ci gaba, bari mu ɗan koma waɗancan ɗabi'u ko halayya ko ma waɗansu tanade-tanade ne guda 11 da suke mai da mutum Bafulatani.
To su ne muke kira darŋali Pulaaku. Ma'ana idan an ce darŋali, ban san yadda zan, irin gofa, kamar idan za ka yi rumfa ba akwai wani abu da za a pillars, good.
Pillars,
Pillars 11.
Ginshiƙai.
Pillars, ya ake cewa gishin
Ginshiƙi.
Ginshiƙai. Yawwa, ginshiƙai.
Yes, yes, ginshiƙai.
Na farko akwai abin da ake kira cusal. Idan an ce sucal, cusal ana nufin zuciya. Bafulatani komi yadda abin yake da wahala, za ka ga yana da juriyar yinsa.
To.
Ka ji na ɗaya?
Ɗaya.
Enɗan. Idan an ce enɗan, jini, Bafulatani za ka ga yana da duk abin da zai zama mishi da mutunci baya so, yana da zumunci.
To,
yana iya ɗauka abun shi ya baka.
Baka.
Ka ji biyu? Sai neɗɗaaku. Idan an ce neɗɗaaku, abin da ake nufi shine ya zama kana son abu, amma kana jin kunyar ka tambaya.
To.
Kuma kana jin kunyar ka ɗauka.
To wannan kuma ba Fulaku ba shi.
To in an ce ai shi ne ka ji aka haɗe aka ce mai Pulaaku.
Yawwa, yawwa.
Shi ne Pulaaku ɗin.
Yawwa, Fulaku.
Ka ji ko? Neɗɗaaku kenan.
Kawaici kenan.
Kawaici. Kai ai abu kai kawai baka gani ba. Kaga Bafulatani yana da shi.
A sosai ba.
Sai na huɗu shine sumpo.
To.
Idan an ce sumpo, zumunci. Bafulatani za ka ga ya kulle yar jikka ta daga Sokoto ya ce Maiduguri yake son ya je ƙasa domin ya ga dangi. Kana ji wannan?
Ƙwarai.
Na huɗu. Enɗan.
Na biyar kenan yanzu.
Na biyar, neɗɗaaku, Sumpo, cuusal, gaynan. Gaynan mai ainihin jure neman abun kansa, kiwo. An san Bafulatani wahalan kiwo zai ta yi, yana ta neman
abunsa. Zai buga daga Najeriya har
wata ƙasar ko ina, kuma ko shekara nawa zai yi ta yi, domin nan ne rayuwar shi take. So ƙarancin lokaci, tunda akwai muhimman abubuwa, amma dai ga su ƙwara 11 ne.
Suna nan wanda
suna nan wanda duk wani wanda yake Bafulatani ko kuma wanda yake bibiyan harkokin Fulani ya san waɗannan abubuwa. Ko shakka babu, you know, al'adun Fulani ne, kuma su ne suka haɗa suka zama Fulatanci. Shi yasa zaka ji idan Bafulatani ya yi abu wanda ba daidai, sai a ce hersa wala, bano na o Pullo, o wala neɗɗaaku.
Kamar ba Bafulatani ba.
Yawwa, saboda waɗannan pillars ɗin da su suka haɗa suka yi building abin da ake kira Pulaaku.
To, ƙauyanci baya ciki? Bari mu yi wannan saboda akwai masu mana yarfe. A'a, ƙauyanci dai sau da yawa in aka ambaci Bafulatani, wannan a babin yarfe nake kawo maka shi, dan ni ma Bafulatani ne, amma wasu daga cikin masu kallon mu za su ce an tsallake wani gaba cewa ai Fulani an san su da ƙauyanci. Shin me yake kawo wannan tunani?
To, ni kam ban san Fulani ƙauyawa ne, amma dai na san mutanen Maiduguri, Kanurai su ne ƙauyawa. Abin da na sani kenan.
To, mu je.
Because idan ka tsaya ka dibi yanayin Bafulatani, ai ya wuce a ce Saboda mutum ne, Malam Umar, bari in baka misali, wanda zai iya magana da dabba.
ba ƙauye ne.
Kai duk Najeriya wa yake magana da dabba in ba makiyayi Bafulatani ba?
Kuma dabban ya gane.
Kuma ya gane, kuma su yi magana, kuma ya fahimci abin da take so. Kuma wannan zaka ce baƙauye ne? Ƙauyanci?
To.
Ai Kanurai ne. Su ne za su je suna waɗannan abubuwa, za a sa musu biredi da Lifto su ce ai a sa musu naman jiya. Amma ba Fulani ba.
Amma ba Fulani To, da fatan Fulani da ke biye da mu ko kuma dukkan ma masu kallon mu za su ji irin waɗannan ɗabi'u wanda ka ce ko da ba Bafulatani kake ba, in ka haɗa waɗannan to ka zama Ko da ba ka jin yare.
ba. Ba Fulani ba. Bafulatani. Ka zama Bafulatani. Ƙwarai kuwa.
To amma a ganin ka, me yasa wannan harshe na Fulani yake ta suɓucewa? Za ka ga mutum da irin siffa irin naka ɗin nan sak, amma in ka yi masa Fulatanci baya ji. Kuma cikin manufofinku akwai tunkara wannan matsala. Me yake faruwa a yadda kuka
While babban abun da muka yi noticing abun da yake faruwa akan wannan abun, mun fahimci cewa da yawa yare, ka san yaren Hausa, yare ne wanda in ka ɗanɗana shi ba ka son bari.
Eh, hankaka ne.
Hankaka ne. Mai anshe gidan wani.
Eh, lalle.
So kaga yaren nan na Hausa da yawa ya dominating, kuma ta dalilan auratayya da zamantakewa, ana waje ɗaya ga kuma addini ya haɗa.
Sosai, sosai.
To wannan yaren na Hausa ya ainihin kusan rabin 'yan uwanmu duk sun zama ba sa jin Fulatanci. Dalilin da ya faru kuma, na farko, za ka samu mafi akasari 'yan uwanmu Fulani idan suka zo daga daji suka shigo gari, za ka samu ba sa kishin wannan yaren. Wataƙila za ka samu auratayya, kila ni Bafulatani ne, amma matar da zan aura kila Bahausa ce. Kaga kai Kaga ba za ta ji ma balle ku yi ba.
Ba ma yi a tsakaninmu da ita.
Sannan kuma kai ka tafi da safiya ta yi gurin neman abinci, ita ce take tare da yara. Kaga dole yaranka za su tashi wannan akwai naƙasun wannan yare.
dole harshe
Na biyu kuma za ka samu da yawa Fulani nan na birni ba sa ɗaukar iyalinsu suna kaiwa ma ƙauye wajen 'yan uwansu da ke ƙauye su domin sada zumunci. Da zaran ka ɗan samu ka yi karatunka na physics ko chemistry da sauransu, ka samu aiki, Ka shiga gari, sai ka ga ai 'yan uwanka mutanen daji, haba, me za ka je ka yi da sauransu.
Ka shiga gari.
So kaga kuma in ka shigo garin, kila daga Turanci sai Larabci, sai kila ma in ka haɗa ka ce da Hausa. Don da yawa akwai gidajen da ma Hausan ma yanzu ana ganin ta Turanci da Larabci ne, saboda shine wayewa, domin yaran su tashi wai suna jin wannan yaren. To kaga yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo, you know, ci bayan, Koma bayan.
baya.
Na biyu ko na uku zan ce, na uku, littattafai, Hausan ne nawa sai a hankali.
Littattafan
Littattafan Fulatancin da ake rubutawa ya karanta.
Sun yi karanci.
Da yawa ba za ka samu kila ba su wuce ɗaya ko zuwa biyu, uku waɗanda na san ma ana yi. Na uku ko in ce na huɗu, jami'o'inmu ba a faɗaɗa wannan yaren da aka sa a faculty. Ina, I think kamar Maiduguri ne da Sokoto ne kawai akwai Department of Fulfulde.
Ɗan Fodiyo, eh.
Dan Fodiyo, wanda ya kamata a ce an yaren nan yanda yake da albarka haka an faɗaɗa shi domin Good, ya zama yana da faculty nashi, department nashi na kanshi da kai zaka je ka karanci wannan yaren kuma a baka muhimmanci akan wannan yaren.
A ce su ABU, su BUK.
Kaga babu wannan. Na biyar, da yawa 'yan uwanmu Fulani da suke daji, makiyayan, ba su da ilimin, ba su yi karatu ba. Na birnin kuma suna jin warin ko ba sa irin, suna ganin waɗancan.
Eh, suna kyama kenan.
Kyama. To kaga kai na birni, kila ka zo matarka ba ta jin Fulatanci, ɗiyanka ba sa ji, kai ɗaya kake ji. Sai ka ga kila ya za a yi ma in tsaya ina ɓata lokacin rubuta wani abu ko kaza da sauransu. Kaga shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ci bayan Fulatancin, domin yaren ba a magana shi. Fulanin da Fulanin kansu, environment ya lalace. Sai ka ga Bafulatani duka ana jin Fulatanci, amma sai ka samu Hausa ake yi kuma. Kuma kowa yana jin Fulatanci. Kamar yadda na gaya maka, ita Hausa daɗi gare ta.
Wannan ma Lalacewa yanayi.
To ka gani. To saboda haka duka waɗannan abubuwa suna ɗaya daga ciki, amma alhamdulillah yanzu tsarin da muka ɗauka, muna son ya kasance duk inda muke, ba muna ƙyamar yaren kowa ba, amma muna son ya zama ana yin Fulatanci ɗin saboda ɗiyanmu da jikokinmu su muke yin kishin, kar ya zama mu muke ji, mun shuɗe fa, su ya zama ba sa ji. A ce kai Bafulatani ne baka jin Fulatanci, ai ni a guri na sun ɗauka abun kunya ne ma na yi.
Sosai sosai.
So wannan abun muna ƙoƙarin wayan musu da kai da sanin cewa yaren ka fa shine kai.
Gaskiya ne.
Yanzu idan ka ce kai Bahaushe kake, to idan baka jin Hausa, ina ka zan Bahaushe?
A gaskiya ba.
Ai baka zan Bahaushe ba. Ɗaya daga cikin identification naka da za a iya fahimta kai yaren ne a ji kana yaren.
Yaren.
To idan baka jin yaren ba, martaba kama ba za ta ragu. Yanzu idan za ka je Ingila, kila ka samu wani Bahaushe, sai ka ce mishi kai Bahaushe ne, sai ka ji ya maka Hausa, za ka ji kamar ɗan uwanka ne na jini.
Sosai kuwa.
Har ya cuce ka ma ba za ka gane ba, sai lokacin da zai ka ce ɗan uwana ne fa yayi min kila kaza.
Haka ne.
So amma duka waɗannan abubuwa sai ya kasance ba a kula da su. Amma insha Allah rabbi, wannan lokaci da boys da WhatsApp da komi a group muna wayan ma da mutane kai. Akwai Inyamurai da Hausawa da wasu ma ƙabilu waɗanda ba Fulani ba da suna da kishin son su iya yarenmu, muna koya musu online. In ka shiga online akwai classes na koyon Fulatanci da yawa ana yi. Yanzu haka ana yi.
Kuma ana shigowa a
Ana shigowa, ana koyo sosai kuma ana ganewa. To kaga ci gaba ne sosai.
Gaskiya ne. To idan muka haɗa wannan kishi naku da kuma manufofin, me yasa ake samun rarrabuwar kai a ƙungiyoyin Fulani? Ga sunan za ka yi ta ƙirgawa su Miyetti Allah Cattle Breeders, Miyetti Allah Kautal Hore, ga wannan Jandal Fulɓe.
Jam nder Fulɓe.
Jam nder Fulɓe.
Yawwa.
Ga sunan da yawa. Me yasa ba za a yi tunanin haɗewa waje guda, ko kuma in ba a haɗe ba, kila saboda yawa da inda ake zaune, ya zama manufar ta zama iri ɗaya?
While ni to me, ƙungiyoyin Fulatanci ko da sun zama 1000, ba laifi ba ne.
Eh, ba matsala ba.
Saboda irin yawan da Allah ya albarkaci ƙabilar Fulani a Africa, you know, we are the largest population. Ai ya wuce a ce ƙungiya guda muke da ita. Amma abin da muke so shine ƙungiyoyin in an yi su ya zama suna da amfani, ya zama suna da focus, suna da tsari, Suna da manufofi domin kula da 'yan uwansu makiyaya da suke daji.
suna da manufofi.
Abin da ba a so, ka yi ƙungiya amma ya zama ka yi ta ne domin ka yi amfani da ita ka ci ribar karan kanka, wanda su waɗanda kake wakilta ba sa amfanuwa da shi. Kaga wannan ko shakka babu zalunci ne. Akwai kurakurai da dama wanda muna fuskanta, wanda da dama suna faruwa kuma ba sa yi mana daɗi, ko shakka babu. Ya kamata a ce, kamar yadda ka yi bayani, ko da ƙungiya guda ce za ta zama, ya zama akwai haɗin kai. Ko ƙungiya guda ce, idan babu haɗin kai ba za ta yi tasiri ba. Kuma ko ƙungiyoyi nawa ne, ya zama kowa an bashi darajan shi daidai da yadda Allah ya bashi darajan shi.
Gaskiya ne.
Ai an ci gaba, mu yanzu matasa, ai akwai ƙungiyoyi da dama da muke yi. Ɗaya daga ciki ga wannan ƙungiya tamu, domin mun yi ta specifically ne akan matasa. Irin waɗancan ƙungiyoyin, Miyetti Allah da sauransu, ƙungiyoyi ne na Dattawa Waɗanda su suke hanga mana nesa, kuma duka mu ƙyanƙyasa su ce, su suka rene mu.
dattawa.
Amma abin da muke kira gare su shine a dole mu zo mu dubi yanayi, a haɗa da matasan nan, domin zamani yana tafiya da matasa ne. Ya zama mun haɗa kai ta ainihin kawo ma 'yan uwanmu makiyaya da ke daji ci gaba. Because idan har ba a haɗa kan ba, to ya zama ƙungiyoyin sun zama na banza, ba za su yi tasiri ba. Kuma da yawa za ka samu duk yadda ka yi a rayuwa, kowa da fahimtar shi. Ni to me, ƙungiyoyin sun yi iya ƙoƙarin su. Matsalolin, Malam Umar, babu ƙabilar da take fuskantar ƙalubale a Najeriya kamar ƙabilan Fulani.
Eh, na fi so, na so za mu ma dubi ƙalubalen.
So waɗannan matsalolin su yake sa duk yanda waɗannan ƙungiyoyin suke yi, wasunsu ba a gani. So amma specifically magana na gaskiya shine babu haɗin kai. Because in akwai haɗin kai, komai yanda matsala ta yi yawa, ai za a iya shawo kanta.
Sosai.
Amma waɗannan matsalolin a da ne muka fi fuskanta su, amma gaskiya a yanzu, especially kwanan nan da Allah ya kaddara aka samu wani shugaba na Miyetti Allah wanda yake currently yanzu, Baba Usman Ngelzarma, da kuma shi His Excellency Isa Yuguda. Ka san shi ne president na Tabital Pulaaku a Najeriya. Gaskiya na yaba musu saboda sun yi ƙoƙarin haɗa kan da shi His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya saka mishi da alheri, domin yana ɗaya daga cikin wanda ya sponsoring ɗin abun ma a Nicon Luxury. Muka zauna duka ƙungiyoyin nan aka neme su, aka ce dole ne a zauna, in dai har maganan Fulatancin ake yi kuma harkar Fulaku ne ake, to dole a zauna a haɗa kai a tafi da tsari, ya zama duk abin da za a yi a je bai ɗaya. To gaskiya sun ɗauki ɗanga ta gyara, wanda in dai ana yin haka, insha Allahu Rabbi, fatanmu za a samu ci gaba.
To Allah ya sa a samu.
Amin ya Allah.
Bari mu taɓa ɓangaren siyasa. Shin yaya ƙungiyar taku ta matasa take kallon, don yanzu ana fuskantar guguwa ma in ce ta fara kaɗawa ta siyasa. Shi ita wannan ƙungiya tana cikin siyasa, tana da alaƙa da siyasa wajen wayar da kan su matasa akan ma waɗanda za su zaɓa ko jam'iyyar da za a zaɓa ko 'yan takara ɗin ɗaiɗaiku? Ya lamarin yake?
So magana gaskiya, ƙungiyarmu ba ƙungiya ce ba ta siyasa. Ƙungiyarmu ƙungiya ce mai kula da koke-koke da matsalolin makiyaya Fulani, ko in ce makiyaya in general, because akwai waɗanda makiyaya ne amma ba Fulani ba ne. To duka suna ƙarƙashin mu. Mu haƙƙinmu, kamar yadda ka sani, mu ba ƙungiyar siyasa ba ce. Haƙƙinmu mu nuna musu abin da yake daidai, abin da zai sa su ci gaba, abin da zai sa zamo musu sawaba da zaman lafiya.
A ba za ku ce su zaɓi wane, kar su zaɓi wane ba?
A'a, abin da nake son ka gane shine yanzu haƙƙinmu ne mu yi musu iya yanda za mu iya gwargwadon mu domin mu tabbatar da cewa suna da katin zaɓe. Because mu nuna musu wannan katin zaɓe shine muhimmancin su, shine incin su, shine gatan su. Ai ana cewa mu Fulani ba ma zaɓe. Saboda me?
Ana daji.
Saboda ana daji, abin da ake kallo kenan. Mu kuma mun san yawan mu suna zaɓe, saboda babu wani gwamna a Najeriya ko sanata ko rep da zai ce Fulani bai zaɓe shi ba, babu shi. To amma bana muke son mu nuna ma jama'a cewa lalle lalle muna zaɓe, saboda mun fuskanci lalle wannan ƙuri'a ita ce incinmu. Mun fuskanci mu ne koma baya ga dukkan wasu ƙabilu a Najeriya akan harkar romon demokuraɗiyya. Saboda haka za mu wayar musu da kai sosai akan idan sun ga shugaba mai kala kaza, mai kala kaza, mai kala kaza, shine nasu.
Wane kuma ba nasu ba ne.
Idan ai wane ɗin shine dama su sun san ga daɗi, ga zuma, ga maɗaci, ina za ka sa hannunka?
Ka riga ka wayar da kansa.
Kai da ai yanzu babban abin da suke so kawai a wayar musu da kai. In suka aka wayar musu da kai, to su sun san inda za su je.
to sun san inda
Ba sai an ce musu ga hanya ba, su sun san inda za su je. Saboda haka ina tabbata maka, kamar yadda ka sani, tun lokacin da aka buɗe wannan portal, muna nan mun creating group, ko in ce program mai suna Jamu Fulɓe ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu, mai shiga lungu da saƙo, ruga-ruga, door to door na campaign akan sensitization na voters card registration, na katin zaɓen nan. Kuma alhamdulillah muna samun ci gaba sosai, saboda mota mota za ga an ciko An zo ana yin zaɓen nan. Saboda su kansu yanzu sun gano cewa lalle ashe wannan matsala da suke ciki, ba su nan suna cikin bala'i da abubuwa da yawa. To rashin haɗa kansu ne, su haɗa kai waje guda, su zauna waje ɗaya, kuma ya zama ƙuri'a su waje guda take. Sun gano wannan abin. To sun gano yanzu, saboda kuma insha Allahu Rabbi ina baka tabbacin cewa bana to za a ga mamaki.
Sai an ga bambanci.
Insha Allahu Rabbi.
To Allah ya kai mu lokacin, kuma Allah ya bada nasara. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban wato ƙungiyar makiyaya matasan Fulani, wato na Jafdan, wanda in zan ce a taƙaice kenan, Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda muke duba kalubalen makiyaya da kuma hanya, wato mafita ga waɗannan ƙalubale. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar matasan Fulani makiyaya, wato Jamdar Fulbe Development Association of Nigeria, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda muke duba waɗannan ƙalubale kamar yadda kuke ganin maudu'in a jikin wato akwatunan talabijin ɗinku. To Comrade Lamido, barkanmu da dawowa.
Yawwa, Malam Umar.
Ka yi shimfiɗa mai zurfi kuma mai matuƙar ƙayatarwa game da kyawawan manufofi da kuma ƙalubale da kuka fahimci cewa akwai, domin masu iya magana sukan ce ka fahimci ciwo shi ma rabin magani ne. To kun fahimci ciwo ɗin, amma akwai wani ciwon kafin mu je kan waɗansu ɓangarori na zamantakewa da kuma ita kanta gwamnati da sauransu. Akwai wannan kamfen da ake ta yada gaba da ƙiyayya tsakanin Fulani da Hausawa, wanda kuma kalmar ma Hausa Fulani ce ya kamata ta zama. Ana ta yada, in ka duba wannan kafofin sada zumunta ɗin da za a ga wannan ƙiyayya ana ci gaba da yada ta. Kun harari wannan matsala kuwa, kuma me kuke a kai?
Kwarai kuwa mun harare ta, because mu wannan matsala ma mu ne sahun gaba da ta affect. Kuma na ji daɗi da kai min wannan tambaya, Malam Umar, Allah ya saka maka da alkhairi. Abin da muke kira ga masu kallo da sauraro su sani shine Fulani, ko in ce Bafulatani makiyayi, ya fi kowa son zama lafiya. Kamar yadda na faɗa a baya, mutum ne wanda ya kasance yana mu'amala da dabbobinsa a waje, yana mu'amala da dabba wadda mai duk abin da yake da abu mai rai, to mu'amala da shi dole kafi kowa son zama lafiya, saboda dole abin nan zai fita ya je from one place to another domin neman abinci da abun shan shi.
To in babu zaman lafiya?
In babu zaman lafiya, wannan abun ba zai yi ba. Ba ita kanta ba za ta yi ba, kai ba zai yi ba, kuma dole kai kafi kowa hasara. Na biyu, muna son mutane su fahimce mu da kyau. Wallahi mu mutane ne masu son zama lafiya, kuma dukka yanda za a yi mana adalci, a bibiye mu shekara 30 zuwa shekara 400 ko 500 baya. Shin haka halinmu duk haka ne yake, ko a daga baya ne wani sauyi ya zo? Duk wanda ya san cewa Bafulatani, ya san cewa Bafulatani mutumin kirki ne. Amma yanzu an samu wasu 'yan kwangila da suke son su ruguza wannan alaka da yake tsakanin Fulani da kuma sauran ƙabilu, wanda inda halinmu ne, irin abubuwan da ake zargin mu da kaza da kaza, da shekara 100 za a ce ai haka muke. Amma me yasa nan daga baya baya ne abin yayi kamari kuma ake tunanin haka nan, kuma har ƙiyayyar ta kai haka? Kaga duk mai hankali ya san cewa akwai sponsoring, akwai wasu waɗanda suke baƙin ciki da irin waɗannan mu'amala tamu ta zama lafiya, suna rura wannan wutar. Kuma dukkan waɗanda suke wannan abu, ina tabbata maka cewa wallahi ba Fulani bane targeting nasu, addini ne su targeting nasu. Saboda an fake da wannan ne kawai, an fake da wannan ne kawai. To wanda ya zo ya fito ya ce Shehu Usman Dan Fodiyo dan ta'adda ne, Shi Shehu Usman Dan Fodiyo yana duniya ne? Shekara nawa da ya rasu? To me na ka ambace shi? To me yake nufi da wannan? In ka bibi tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, shi me ya hiba muhimmanci, me yayi? Su kaga idan ka tsaya ka diba, target nasu shine haɗa mu faɗa.
To amma za ku zauna ku kalli waɗannan suna canza tarihi yanda Shehu Dan Fodiyo ya zo da ci gaba da ilimi?
Ai ba ma ta shi ba ne. Su babban abin da yake damuwansu shine yanzu su ruguza alaƙar da yake tsakankanin Fulani da dukkan wata kabila a Najeriya, su ɓata ma Fulani suna, a ɗauki Fulani mutanen banza, a ɗauki Fulani mutanen da ba sa son zama lafiya.
Amma baka ganin saboda yan bindiga ɗin nan ne da a yanzu
Abin da Yan bindiga cikin kashi 100 adalci ne don ka samu kashi 5 a cikin kashi 100 ka ce dukansu muyagu ne? Sai ka yi alƙalanci da waɗannan mutane kashi 5 ɗin nan da suka yi. Akwai inda babu mugu?
Babu.
Ina ai babu inda babu mugu, ko ina akwai. So amma abin da yake adalci, su mutanen da suke yi a yi musu alƙalancin da su suke yi. Har gobe akwai Bafulatanin da zaka ci ɗakin nan da kuɗi tab, babu ruwan shi da kai, ba abin da yana neman halas ɗinsa ne. Kuma mu wannan abun, mu fa a buge mu a hana muna kuka. Wannan abun da ake, su waɗannan mutane da suke ba sa kama Fulani, ba sa ƙwace musu shanaye?
Sosai ma suna.
To me yasa in yan uwansu ne suna yi? Kaga wani abu ne na yanda an bi wata hanya da za a talauta mu ga baki ɗaya, an she mana dabbobi, kuma a ce kuma mu muke yi.
An ba ni labarin ma wasu 'yan bindiga da suka kama waɗansu tawaga, sai wani Bafulatani daga cikin wanda aka kama kamammun sai ya yi musu Fulatanci, shi suka fara harbi.
La ilaha illa, ai dukkan kuskure irin wannan abun ma kan nuna kai ba Fulatani kake ka boni. To abun da muke son masu kallo da sauraro su sani, wannan abun mu ma ba mu tsira ba, kuma mu ma muna Allah wadaran da wannan abun, kuma ba ma goyon bayan shi, kuma ba ma son shi. To tun da har ba ma goyon bayan shi, ba ma son shi, ai mana adalci. Mu da ba ma yi, ai mana adalci. Saboda me za a kawo kiyayya, a kawo rashin so juna, a kawo ƙarya a zamana, ai mana ƙazafi? Kaga wannan an zalunce mu. Kuma waɗannan mutane da suke kamfen nan fa suna nan fa suna yi. Kamar yanzu in baka misali, kamar wannan wawuyan matan nan Kaltume Alan Bajitami, aikin take nan zagin Dan Fodiyo. Sarakunan nan babu wanda bata zaga ba, duk ta ce 'yan ta'adda ne da malaman Najeriya nan. Shin an nemi zaman lafiya?
Wasu sun ce ba ma 'yan Najeriya ba ce.
Yanzu idan an tafi In an tafi akan wannan abun, shin tarbiya ne zagin mutane? Wani addini ne ya ba da dama ka fito kai ta zagin mutane kana tsine musu? Ita kowane addini take, kowane addini ma take, ai ta saba. Wannan addinin nata ba addinin gaskiya ba ne, tana bin ra'ayinta ne, ba addini take yi ba. Because in babu addini da ya fito ya ce ya baka dama ka bi ka tsine ma mutane ka zage su, kowane hali suke kwa.
Wasu ma sun ce so ake a maida Najeriya irin yadda ya faru a Rwanda, aka kashe mutane sama
So da wannan muke amfani da wannan dama mu gaya ma jama'a cewa ya kamata ainihin idanunsu su buɗe idanunsu su gane irin waɗannan mutane maƙiyansu ne, maƙiyan Allah ne, maƙiyan Najeriya ne, maƙiyan Arewa ne. Idan har aka biye musu, to za su ruguza wannan ƙasar. Saboda yanzu idan ka ce wai a tsani Bafulatani don ɗan ta'adda ne, yanzu akwai gidan Bahaushen da zaka bincika babu Bafulatani?
Ka yanzu ka yana da wahala.
An narke an zama ɗai. To ya kai wace hanya zaka bi yanzu ka raba Bahaushe da Bafulatani? Akwai ta? Babu.
Gaskiya dai sai dai
To tun da babu ta, ashe mu gano cewa ƙiyayya ce ake haddasa mana, mu gano cewa dasisa ce ta ruguza arewacin Najeriya. Kuma gashi nan, of course, cikin kashi 100 kila sun samu kashi, cikin kashi 100 sun samu kashi 20, sun yi nasara, saboda kiwon da muka sani muka gada babu shi, ga yanan ana wahala da shi, noman babu shi, ga yanan ana wahala shi. To ba su ci nasara ba?
Ne, sun ci.
Kaga suna ƙoƙarin cin nasara, amma insha Allahu rabbi har yanzu akwai saura. Ya kamata yan uwanmu matasanmu, musamman matasa, su waye, su san abin da suke yi, domin ba za ka samu wani ɗan shekara 60 ko 70 da zai hau social media yana cewa wani jinsi kaza ɓarawo ne, jinsi kaza. Za ka samu matasa ne daga shekara 30 zuwa shekara 15, su ne ake amfani da su. To ya kamata su waye, su gane cewa zaman lafiya Arewa zaman lafiyar mu ne, zaman lafiyar Najeriya zaman lafiyar mu ne.
To Allah ya sa a gane.
Amin.
Bari mu je ga ɓangaren gwamnati. Mun ta fara taɓa wancan magana da kai ta ƙirƙirar sabuwar ma'aikata ta dabbobi a Najeriya, wanda kusan ma yanzu za mu ce ta fara aiki. An fito da wannan tsari ne don a ƙarfafa samar da nama da inganta kiwo Da ma madara. Akwai wani abu da kake so ka bawa gwamnati shawara akan wannan ita ma'aikata, musamman da yake ta shafe ku kai tsaye?
Yes, babban abin da nake so in ba gwamnati shawara, da farko zan kira ga 'yan uwana makiyaya, shugabannin kungiyoyi. Ina kira gare su da ya kamata mu zo mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu zo mu haɗa kai da wannan ma'aikata mai albarka domin mu kawo ma 'yan uwanmu matasa ci gaba, makiyaya ci gaba. Saboda wannan ma'aikata fa ba an yi ta don Fulani ba ne, an yi ta ne don dukkan wanda yake kiwo, ko alade kake kiwo, taka Ka shiga ciki, kana da haƙƙi da ita.
Kawai ka shiga ciki.
To idan kai ne wanda kake ganin cewa kila ka fi kowa haƙƙin kiwon, kuma sai ya zama ka zo ka ƙi tahiya da zamani, wasu can waɗanda su kuma suna da ilimin abu amma ba su ma san shi ba, su ne za su ribance ta. Saboda haka ina kira gare su su haɗa kai domin mu zo mu kawo ma 'yan uwanmu makiyaya ci gaba, musamman yanayin da suke ciki. Na biyu kuma, shawarar da nake so in ba gwamnati, wannan ma'aikata mai albarka, ko shakka babu idan za a ba ta kayan aiki, a ba ta abin da ya kamata, wallahi amsa ce da za ta iya solving dukkan matsalar tsakankanin makiyayi da manomi a Najeriya.
To, ta yaya?
Saboda Yawwa, na farko su wannan ma'aikata haƙƙinsu ne su kula da duk inda wani kiwo yake na wani makiyayi. Ai akwai grazing reserve da tun kakanninmu su Sardauna suka ɗiba.
Dajin gwamnati.
Dajin gwamnati, kuma musamman don kiwo ne aka abun nan shi. Akwai kuma forest reserve waɗanda aka yi. To a koma ma ga su grazing reserve ɗin da muke da su akalla 415, ai kusan 100 da ɗan wani abu ne kaɗan daga ciki kawai su makiyayan suke ciki, sauran duka manoma sun anshi. Sannan ko da ɗari da wannan ɗin, su makiyayan da suke ciki, babu grazing reserve da zaka je wanda baka samu ƙalubale da makiyayan suna fuskantar matsin lamba na fiye da tsammanin ka a cikin wannan grazing reserve ɗin ba.
Ya amma ba garuruwa ba ne da karuwar birane ya haɗiye waɗannan dazuka ko kuwa?
Ko da karuwar birane da garuruwa, ai idan an ce wannan makiyaya ce, already an ɗiba shi kuma don wannan kiwon, yanzu kuma ana so a yi amfani da shi, me yadda dai a yi? Ko dai su Sai a mai gurbin su da wani, ko kuma su ɗin su zama su ma sun shiga tsarin kiwon.
Sai a maye gurbinsa da wani.
Amma sai ka samu, of course mun samu matsaloli da yawa da muka yi bincike, sai muka ga da yawa guraren kiwon nan da aka ɗiba, wasu sarakuna sun saida ma manoma. To yanzu sai mu zo yanda za a yi a ɓamɓare su wajen ya zama aiki. Kaga ba daidai ba ne. To a yi ƙoƙarin dawo da duka waɗannan 415 ɗin nan. In ma ba su sai su kuma dukkan makiyayan nan, dukkan wani mai da ra'ayin kiwo, da ma wanda yake da ma wanda bai yi, da wanda yake son yi da wanda yake yi din, a dawo da su wannan ɓarai. Sai ya zama kowa shanunsu da iyayensu da komai a yi musu rijista, akwai data ɗinsu, komai information ɗinsu akwai. To it will very easy a da za a yi tracing dukkan wani abun da ya faru. Ko shanuwa akwai abun da za a sa mata a yi tracing ɗin, duk inda take zaka ganta, zaka bi ta, zaka ganta. Su kaga abubuwa ne waɗannan duka na ci gaba waɗanda ina baka tabbacin cewa idan za a yi haka duka za a minimizing wannan matsalolin bandit da mene da boko ba za ka sake ji ba. Sannan forest guard ɗin nan yanzu ni to me ba su da amfani.
Me yasa?
Saboda na farko sun zama maɓoyar 'yan ta'adda, na biyu sun zama daji na 'yan gawai, ko 'yan gawai suna nan, su suke lalata daji, su suke bata climate change, su suke kawo Suna ta sare, suna bata itace, kuma wajen ya zama na 'yan ta'adda.
Ana ta sare itace.
Kai makiyayi in ka je a kama ka, an shanunka. To a recycling nasu, ko a dawo da su a mai da su duka grazing reserve, ko kuma a raba su rabi, a ba rabi makiyaya, a haɗa musu da grazing reserve din 415, a ƙara musu wasu su zama ko da 5,000 ko 1,000 ko 4,000 amin. Sauran a ba ma manoman su kuma su yi tai. Saboda yanzu dama forest guard ɗin nan ba ana yi domin mene? Na farko a samu itacen da in ana buƙata, na biyu namun daji. To duka yanzu ina suke? Mahalba sun an kore su, an kakkashe.
To amma ai babu forest guard din ma yanzu sosai kusan, in ba yanzu da muke jin ana cewa za a ɗauki waɗansu ba.
Ha, akwai. Ko babu, ai a rubuce ai suna nan su. Ko da an maida su karkara, a rubuce a takarda dai a gwamnati matsayin forest reserve ne.
Wanda su sun yi sun sani. To da yawa akwai wanda sun ba manoma suna noma, akwai wanda kuma babu, amma ya zama maɓoyan 'yan to inda 'yan ta'addan nan suke cikin karkara suke, ana ganin su, ba cikin daji suke ba.
Gaskiya ne.
To
Amma kun yi imanin cewa gwamnati za ta iya, tunda dai har ta yi nasarar raba wato kiwo da noma, dama ma'aikatar kamar ta yi girma yanzu, kamar za ta iya samun lokacin da za ta mai da hankali akan waɗannan bukatu?
Ai gwamnati babu abin da ba za ta iya ba, Malam Umar, sai dai in ba su sa kansu ba. Gwamnati ita take da komi, ita take da haƙƙin komi, duk abin da suka zo za su iya su yi. Muna da kuɗi a ƙasar nan, muna da komai. Yanzu kaga budget da aka ba na ministry 10 billion, 10 billion. To 10 billion zai isa a ce matsalolin kiwo a Najeriya 10 billion, 10 billion ko grazing reserve guda ba za a kashe 10 billion ba in za a yi structure mai kyau.
So wannan bai yi ba.
Ai bai yi ba. Department ɗaya ko in ce unit a Ministry of Health ko Education za ka samu wannan 10 billion ne. Saboda haka muna buƙata.
An ce so
Alhamdulillahi, mai girma President Bola Ahmed Tinubu, Allah ya saka maka da alheri. Ka yi ƙoƙari kuma ka tabbata mana da cewa kai na Fulani ne. Ka tabbata mana da cewa ka yi iya ƙoƙarinka. Shekara 200 da wani abu muna neman wannan abu ba mu samu, amma ka ƙara. Har yanzu muna roƙo da alfarma a gurinka, wannan budget na bana ya zama kila 2 trillion ne za ka yi mana, ka taimake mu.
Trillion?
2 trillion, eh. Kiwo, Malam Umar, kiwo fa aka ce. Yanda ka san Ministry of Agric nawa ne budget ɗinta? Ba kiwo ba noma ba ne? Noma yana da mahimmanci ko bai da?
A sosai ba.
To in yana da kiwo, za a ce kiwo bai da mahimmanci? Kiwo ya hi noma mahimmanci. Bari in baka dalili na.
Ta ina?
Yawwa, akwai wanda baya cin nama?
Eh, to gaskiya mu dai a Najeriya ba mu da su sosai, ba ma mu da su saboda vegetarian ne, amma a wasu ƙasashe ake samun To kana shan
In ma ka ce baka cin nama In ma ka ce baka cin nama akuya, baka cin naman shanuwa, baka cin naman rago, ai kana cin kihi, ba kiwo bane?
Eh, kana shan madara ko.
Kana shan madara kuma, balle ma dukansu ana yi. Ka ɗauki bunsuru ka kai kudu ka gani yadda aka ribibin shi. So kaga waɗannan abubuwa, ashe kiwo yana da mahimmanci. To in har an yadda lalle kiwo babban kasuwanci ne, to a ƙara faɗaɗa shi domin mu kawo tattalin arzikin ya haɓaka, ya zama an ƙara samun ci gaba na tattalin arziki. Kuma kiwo ko shakka babu zai kawo. Sannan irin yadda ake yi ɗin nan yanzu, a ɗauki shanuwa daga Sokoto a ce Legas za a je a kai ta abatuwa a yanki. Mu wannan shawarar da muke ba da duka wannan ana ainihin wasting ɗin lafiyar dabbat.
Da nauyinta.
Da nauyinta da lafiyarta. Duk dabbar da ka ɗauka daga Sokoto kallo da kace Lagos kake so, akalla sai ka yi kusan kwana 2 kana tafiya.
Ƙwarai. Ga haɗarin tafiya.
Shekaran jiya nan daga Kaduna zuwa Abuja, ina kan hanya na ga tirela ta faɗi, shanu duk sun mutu.
Subhanallah, yana faruwa su.
Kuma in saɓani ya zo, irin problem da ake samu one place to another, a ƙona. To saboda mi da ba za a zo irin abatuwa ɗin nan a yi kaman kwara takwas ko 10 ya zama akwai su na zamani, a yi wani a Abuja, a yi wani a Kaduna, a yi wani a Sokoto, a yi wani a Maiduguri, ya zama duk inda aka ɗauko ba lalle sai Lagos ba.
Na zamani. A sarrafa su a a yi packaging nama.
Sai a sarrafa su ya zama A yi packaging nasu, waɗanda suke sayin ma a Lagos in za su iya su zo su hau jirgi mana su zo su abun.
Ba a daina kai musu can.
Ba a daina. To saboda me mu ba in yanzu in an zo an yi wannan ma'aikata ko kuma kamfanin a nan, waɗanda suke nan ba za su samu aikin yi ba?
Ga haraji kuma da za a
Za su samu aikin yi. Ga kuma haraji da za a ƙara, wannan wajen zai ci gaba. Kasuwa kuma wasu za su zo, alherai daga ƙasashen waje za su zo, za su kawo hannun jari. Kai kan tattalin arzikin ƙasa zai ci gaba sosai. To me zai hana a yi haka?
So wannan ba karamar ma'aikata ba ce.
Eh?
Ta kiwo ɗin nan ta dabbobi.
Ai su yanzu suna da haƙƙi matsayinsu na masu kula da ɓangaren kiwo su yi wannan abu. Suna da wannan haƙƙi kuma suna da wannan kuɗi. Ya kamata su sa wannan a cikin ajandar su, kai ma shugaban ƙasa a ba su filaye, manyan filaye da za mu ainihin wayan ma da 'yan uwanmu makiyaya akan kiwon nan na zamani, ya zama yanzu babban abu ya zama an samu ci gaba. Babban abin da nake son ka gane, abin da ke bata mana rai yanzu, wannan tallace-tallacen nan, ni wallahi tumi bana son shi.
Wani tallace-tallace?
Tallace-tallacen nan da 'yan uwanmu Fulani suke yi duka, wannan rashin tsari ne wanda gwamnati inda ta shigo a rugagensu za a yi musu kamfanin madaran, za a yi musu komai.
Oh, shi tallan nono da sauransu.
Duka ya zama akwai tsari. Shanu a daina kaiwa a kasuwa, ya zama akwai guraren da already inda aka yi musu nan ɗin kamfani zai zo ya sai, ko kuma a tattara gwamnati za ta zo ta, ya zama akwai tsari wanda za a yi mai kyau da ba sai kayi wani wahala.
Amma da kake ba da waɗannan kyawawan tsare-tsare, Akwai daga cikin matasan ku wanda kuka tuntuɓi waɗannan ma'aikata don a ɗauke su aiki don nuna wa gwamnati hanyar da ta dace?
So far gaskiya, kamar yadda ka sani, ka san tun da lokacin so ɗaya dai ni na san ina ɗaya daga cikin lokacin da ma'aikatar ta kira mu workshop a Asokoro, muka yi kwana ko na kwana 4 ne ko 5. To tun daga wannan lokacin ni gaskiya ban sake jin wani bayani.
Ba a neme ku ba?
Ba a sake neman mu ba, wanda ina da garantin da tabbacin cewa da za a neme mu a haɗa kai da mu, akwai ci gaba sosai da za mu iya mu kawo. Saboda shi ministan da kai lokacin ya gaya mana, ya ce, "To ku ne kuka san Fulani, mu kuma mu ne wakilan gwamnati. Ku je ku yi ma Fulani bayanin cewa ga ma'aikata makiyaya wadda aka yi, a haɗa kai da mu domin a kawo ci gaba." To tun daga lokacin mu dai ba mu san, ba mu ji wani bayani ba, amma ba mu san kila ko ana neman wasu ba. Amma dai ni shawarar da nake so in ba da, ya kamata a matsayin mu na matasa ya zama duk abin da ake yi, tun da abin ya shahe mu, kuma mu waɗannan makiyaya su ne muke shugabanta, a neme mu, mu san abin da ke ciki. Mutane suna kira na akan wannan ma'aikata a kulli yomi. A rana ban karɓi kira ba, in karɓi kira call 20 ko 30 ko 50 tun daga lokacin da muka Ni kuma ba a tuntuɓe ni ba.
Kai kuma ba a tuntuɓe ka ba?
Wasu haka zan ce musu ku yi haƙuri, insha Allah gwamnatin tana yi da sauransu, wanda suna da passion, suna son wannan ma'aikatan, amma mu ba mu da information da za mu iya mu bayar da yanda zai isa ya gamshe su.
Eh, gaskiya.
Ka gane ko?
To saboda lokaci ya fara hararan mu, zan so in ji ƙoƙarin da kuke. Muna da ƙasa da minti 3 gaskiya.
3.
Ka ce kuna shiga lungu da saƙo wajen wayar da kan Fulani. Shin ku fara tunanin ku fara tunkaran waɗannan 'yan ta'adda su ma don ganin yadda za ku dawo da su? Ga wani malami a Kaduna, Dr. Gumi, ya fara wannan aiki tuntuni kuma ya ce yana ma samun nasara.
So alhamdulillahi, Malam Ahmad Mahmud Gumi, Allah ya saka mishi da alheri. Ni a nawa ra'ayi, abin da malam ya yi, har ga Allah ni dai ya gamshe ni. Dalili na shine, abin da malam yake yi shine zai je ya kira Filanin gabaki ɗaya, ya zauna da su, ya nuna musu Allah da Annabi. Saboda duk abin da za ka yi a rayuwar nan, ka fara nuna mutum Allah. Tsoratarwa ko firgici ko kaza da kaza duka ba zai yi ba. Ka fara nuna mishi Allah shi. Malam abin da yake kenan. Kuma in ya zo kuma sai ya ce a gina musu makaranta, ya kawo social welfare. Kaga tsarin da ya bi tun wannan lokacin, da kila an samu wasu da suka goya mishi baya, ina baka tabbacin cewa wannan abin da Ba zan ce ya zama tarihi ba, amma dai cikin kashi 100 kila za a samu 50 an kawar da shi, saboda shi har alhamdulillah yana da link din da zai je wajen su direct.
Ya zama tarihi.
To ashe kaga ya kamata a saurari wannan abu. Mu kuma aikin mu shine ba wai mu je kai tsaye wajen su ba. Har ga Allah ni ban taba zuwa wajen su ba. Kuma ni aikin mu shine a matsayin mu na ƙungiya shine mu shiga rugage, lungu da sako, ko ina
Amma ba ku taɓa neman ai yadda za ku shi da shi din ma nema ya
Ka ji wannan ai ko ya nema, abu ne haƙƙi da ya shafi securities, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, mu muna yi daidai da ƙarfin mu. Idan an buƙace mu mu yi din, Me zai hana?
Za ku iya yi.
Saboda mu fatan mu su shiryu, su tuba, su zama mutanen kirki, su zo su zama mutanen kirki, su zama mutane ne waɗanda za su kishin ƙasarsu, su zama mutanen kirki, domin suna da iyalai, suna da komi da sauran, su zama mutanen kirki. To amma tun da ba a gaice mu kuma ba hurumin ba ne, aikin mu shine yanzu mu duk inda ruga take, duk inda Fulani suke, mu wayan musu da kan cewa su zauna lafiya. Mai abu wanda mai ɗabi'u kala kaza kaza ne bai da kyau ya bari, mai ɗabi'u kala kaza kaza ne bai da kyau ya bari. In ma akwai su a ciki, mu ai ba mu san su ba, don ba hitowa za su yi ba su gaya mana. Amma mu mun isar da sako. In ma mu ba mu gaya musu ba, waɗanda suka zo su je su gaya musu abin da muka faɗa. Policyn da muke bi kenan, tsarin da muke bi kenan.
Gaskiya ne. To Allah ya bamu nasara.
Amin ya.
Za mu so dai watakila wani lokacin ka sake dawowa don mu sake faɗaɗa
To babu laihi, kamin dai mu rufe, minti 1 dai abin da nake so in faɗa, don Allah makiyayanmu matasan Fulani, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Sunanmu ana ta lalacewa, yana lalacewa. Wasu miyagu suna bata mana suna, wasu ƙabilu za su yi abun a sha a ce mu ne. Kuma alhamdulillah Allah ya fara bayyanar da gaskiyarmu. Saboda haka don Allah mu zauna lafiya. Lokaci yayi da za mu zauna lafiya. Ƙasar nan tamu ce, ba daidai ba ne mu rusa ta. Kuma dukkan Bafulatani an san shi da tsoron Allah da kiyaye nasa da neman nasa. To ya kamata wannan sunan da aka samu a baya ya zama har yanzu shine. Waɗanda suke yunkurin bata mana suna kuma mu ba su kunya, mu dawo daidai. Na ƙarshe kuma ya zama Ka san incinka, voters card ɗinka incinka. Ina gaya muku yan uwana matasa, don Allah, don girma Allah, mu je mu yi katin zaɓe, mu je mu yi katin zaɓe. Wassalamu
Allah ya bamu dacewa. Muna godiya matuƙa da wannan gudumawa da ka bamu. To, masu kallon mu duka duka anan zamu jalin zamun shirin saboda ƙarancin lokaci ko kuma lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki. A madadin shi bakon namu, wato shugaban ƙungiyar matasan Fulani makiyaya, wato Jamdar Fulbe Development Association of Nigeria, JAFDAN, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda muka duba wannan ƙalubale tare da shi, a madadin tawagarsa da suka zo tare da kuma sauran ma'aikatanmu na nan cikin gida, musamman dai Mr. Emmanuel da Pamilerin da kuma Ike wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku. A madadin Mr. Ruben Okala, babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.